Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu yadda take wakana a can jihar Kaduna a sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya da na dokoki da aka gudanar a jiya Asabar. Mai sauraro, ka biyo mu a sannu a hankali domin jin rahoton cikakkun yadda suka kamata. Amma kafin nan, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. To, PDP dai ta lashe zaɓe a gidan gwamnatin Kaduna, yayin da El-Rufa'i ya gaza kawo bantansa a cikin gidan gwamnatin. Ga sakamakon zaɓen na gidan gwamnatin Kaduna yadda ya kasance, yayin da ɗan takarar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya samu ƙuri'a 40, sai ɗan takarar PDP wato Atiku Abubakar ya samu ƙuri'a 69, yayin da Labour Party ɗan takararsu Peter Obi ya sami ƙuri'u 48 kacal. Yayin da Atiku Abubakar shi ne yake kan gaba a cikin jihar Kadunan. Yadda hatsaniya ta kaure a wasu mazaɓu a cikin jihar Kadunan. An samu kaurewar hatsaniya a mazaɓar Rigasa da ke jihar Kaduna yayin da masu zaɓe ke ƙorafin cewa hukumar zaɓe ta ƙi ba su damar jefa ƙuri'unsu a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki. Masu zaɓen sun ce akwai gibi a yadda ma'aikatan INEC ke wayar da kan mutane game da sauye-sauyen da aka samu a mazaɓu da kuma wa'adin da aka bayar na kaɗa ƙuri'a. Wakiliyar BBC ta rawaito cewa masu zaɓen sun yi ƙorafi kan yadda aka ɓata lokaci duk da cewa sun yi sammako zuwa wurin kaɗa ƙuri'un nasu ba tare da sun karya ba. A nan dai jihar Kadunan. To, daga baya dai rahotannin da suke samun mu, mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar yana baza wuta a waɗannan jihohin kamar Jigawa, Katsina, Zamfara, Gombe, Kebbi, Adamawa, Yobe, Bauchi, Taraba, Sokoto, Kaduna, Delta, Bayelsa, Kwara, Nasarawa, Borno, Abuja da Naija. Tinubu kam ba a magana, hatta a jiharsa ta Legas da yake alfahari da ita, Peter Obi ya masa dukan kawo wuƙa. To, wannan kaɗan daga cikin rahoton da muka kawo muku kenan a wannan lokaci. Amma muna roƙonku da ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku sahihan rahotanni a cikin wannan tasha tamu mai albarka. In har baka danna mana alamar subscribe ba, to muna roƙonka da ka danna mana, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, sai mun ji ra'ayinka ko kuma comment ɗinka dangane da zaɓen da yake wakana. Mu dai a namu ɓangaren muna addu'a Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugaba na gari. Allah ya sa dukkan wanda zai zama alkhairi a tare da 'yan Najeriya, Allah ka zaɓa mana shi. Amin summa amin, amin ya hayyu ya ƙayyumu bi rahmatika nastaghisu. Mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Bisalam, a huta lafiya. Sai mun ji ra'ayinka ko kuma comment ɗinka dangane da abin da yake wakana a faɗin ƙasar nan Najeriya.